Gwamnan jihar Bauchi Bala Ƙaura shi ma ya kamu da wannan annobar cutar. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya kamu da wannan annobar cutar bayan da sakamakon gwajinsa ya fito. A wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fito mai ɗauke da sa hannun babban mai bawa gwamnan shawara kan yaɗa labarai Muktar M. Gidado a ranar Talata. Mun samu tabbacin haka daga wani makusancin gwamnan. Sanarwar ta ce daga cikin mutum shida na jami'an gwamnatin Bauchi da aka yi wa gwajin, na gwamnan ne kawai ya nuna cewa yana ɗauke da wannan cutar. Dama tun a ranar Litinin ne gwamnatin jihar ta sanar da cewa gwamnan ya killace kansa tun bayan haɗa jirgi da ya yi da ɗan gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar, wanda ɗan gidan nasa shi ma ya kamu da wannan annobar cutar. Mai magana da yawunsa Ladan Salihu ne ya bayyana hakan a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter. Ladan ya ce, "Mun hau jirgi ɗaya da ɗan gidan gwamnan na Atiku daga Lagos zuwa Abuja, inda suka yi musabiya hannu da hannu. Tuni aka yi wa gwamna da mu 'yan tawagarsa gwaji, muna fatan sakamakon gwajin zai yi kyau." Kwamishinan ilimi na jihar Bauchin ya shaidawa mana cewa yanzu haka an umarci dukkan 'yan majalisar zartarwa gwamnatin da su killace kansu tsawon kwana 14. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙo da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.